Saboda haka shi a gurinsa babu bambanci tsakanin Alƙur'ani da muke karantawa da waƙoƙin Michael Jackson ko waƙoƙin wannan wa yake da suna Bob Marley, ko duk ɗaya ne. Duk wai waƙoƙin da kuka sani. Saboda haka babu bambanci a gunsa, sawa'un alaina nasruhu wa nizamu, wa magana zube ce ko maganar waƙe ce, duka nasa ne. Saboda a gurinsa babu wani abu biyu, tunda abu ɗaya ne, to komai ka ji na wannan abin guda ɗaya ne kawai. Yana cewa fa waqtan yakunu al-abdu rabban bila shakki, wa waqtan yakunu al-abdu 'abdan bila ifki. Ce wani lokaci bawa zai iya zama ubangiji ba shakka, yace wani lokaci bawa zai iya zama bawa ba shakka, wani lokaci zai iya dawowa a bawansa, wani lokaci zai zama ubangiji. Wannan yana cikin Fususul Hikam, mujalladin 1 shafi na 90 da kuma mujalladin 1 shafi na 49. Yana cewa ar-rabbu haqqun wal 'abdu haqqun, wa laita shi'ri man al-mukallaf, in qulta 'abdun fa dhaka mayyit, aw qulta rabbun anna yukallaf. Yake cewa bawa gaskiya ne, ubangiji ma gaskiya ne. Ar-rabbu haqqun, ubangiji gaskiya ne, bawa gaskiya ne. Ya laita shi'ri man al-mukallaf, kai cuna, wane ne za a dora masa aiki a ce yi kaza bar kaza, tunda kowanne zai iya zama kowanne. To waye za a ce i sallah, ya azumi, i zakka, bar kaza, kakka ci haram, kakka yi zina, kakka yi sata, kakka, waye cikin su zai dora ma wani, tunda kowa zai iya zama ɗaya. Ce in qulta abdun, in ka ce ubangiji bawa ne zai dora ubangiji, to ai ba za ka mai shi bawa, ai zai mutu. Ta zai dora ubangijinsa yi kaza bar kaza? Aw qulta rabbun, to in ka ce ubangiji ne za a kallafa, anna yukallaf. A in qulta abdun fa zaka mayyit, in ka ce bawa za a dora wa, to ai matacce ne. In ka ce ubangiji za a dora, to ta za a dora wa Allah wani abu? Saboda kaga babu wani abidun da ma'bud, ba wanda za a bauta, ba wanda zai yi bautar, duk abu guda ne. Wannan baitin yana cikin al-Futuhat al-Makkiyya, mujalladi na 1 shafi na 46 da mujalladi na 8 shafi na 228. Wannan littafi tun muna jin sunansa lokacin da muke karatu, ba mu taɓa ganinsa ba, har muka zo na gan shi lokacin ina secondary, amma abin nan a makarantar mu ta secondary, na gan shi a library tika-tika. A lokacin can na karga zuwa ina ganin waɗannan maganganun, ba da shafi sai in koma Al-Futuhatul Makkiyya. Yana nan littafi ne bolon-bolon manya-manya sun kai huɗu, amma banda shirka da saban Allah ba abin da ya sa a gaba. A cikinsa har ila yake cewa la turaqib falaysa fil kauni illa wahidul ayn wa huwa aynul wujudi, fayusamma fi halatin bi malikin wa yukanna fi halatin bil abidi. Cikakka tsaya kana sa ido, kana so ka ga abubuwa daban-daban, a'a, duk wani abu da kake gani a halittar nan sama da ƙasa, yake cewa shine ainul wujudi, shine ainihin samuwar. Samuwar guda ɗaya ce, samamman guda ɗaya ne. Kakka tsaya kana ta sa ido wai zaka gane wannan Zaidu ne, wannan Amru ne, wannan Isa ne, wannan Muhammad ne, wannan Ibrahim ne, a'a, kakka ɓata kanka lokaci, duk abu ɗaya kake gani. Fa yusamma fi halatin bi maliki, wani lokaci a ce shine mai mulkin komai da komai, wato shine Allah. Wani lokaci kuma sai a dawo a ce shine bawa. Wannan yana cikin Futuhat al-Makkiyya, shi ma jaladi na 4 shafi na 253. Wannan ina faɗar shafukan duk da ba dole ba ne, amma muna wani zamani da duk gaskiyar, duk wato fitowar gaskiya ƙarara, sai kaga wani ya zo yana cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Shi jahili yana son ka faɗa abin da shi yake so ka faɗa, ba abin da ya dace ka gaya masa. Da zarar ka faɗa abin da ba shi yake so ka faɗa ba, to ka zama abin rigimarsa. To ina zai rayuwa za ta yi wa haka? Saboda haka dole mutum ya yi haƙuri a faɗa ko yana so ko baya so. Inda a ce sai duk abin da mutane suke so zan za faɗa, Allah ba zai aiko annaba ba. Sai zama ko akwai aiko annaba ya zanto haɗa rigima kenan. Amma Allah ya aiko annabawa sun zo sun faɗi abin da mutanensu a lokacin ba su suke so su ji ba. Don haka suka yi ta tafka Rikici tsakaninsu. To haka kuma ƙasar, haka kuma duniya za ta yi ta tafiya har Allah ya naɗe ƙasa. Ba ranar da za a ce an daina faɗa wa mutane gaskiya saboda ba sa son su ji ta.